Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani dai, sunan Musho Kaji Dress ma a yau na to muku da wata sabon sanarwa, wato na wani bidiyo da nake son na yi muku, ko kuma in ce na kawo muku a cikin shata mai albarka. Amma shine in ce bari in fara gabatar muku da wannan bidiyo, sannan in ji ra'ayinku akan cewa shin a kawo wannan bidiyo a gare ku zai muku amfani ko kuma aka san hakan ga. Idan har kun aminta akan cewa a kawo wannan bidiyo, to zan ga liking ko kuma zan ga comment akan ra'ayinku da wannan bidiyo. Idan kuma na ga ban samu a response mai yawa ba akan cewa a kawo wannan bidiyon, to zan ba wannan bidiyon, saboda ana fi son na rinka kawo muku abubuwan da kuke fi so, sannan kuma kuka fi jin daɗi a cikin wannan chata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Wannan bidiyon ba kuma ba ne irin yadda ko da misali ka samu matsala, ka tai wurin transfer ɗin kuɗi zuwa ga abokinka, ko kuma ka je ka tura wani kuɗi a account ɗin kuɗinka na account ɗinka zuwa ga wani account na abokinka ko kuma ɗan uwanka, sai ka samu kuskuren da ka sa wa'annan kuɗin cikin layin wayarka. To don haka da wani lokaci idan ka sa wa'annan kuɗin cikin layin wayarka, ana buƙatar dole dole sai ka wato cire wa'annan kuɗin daga cikin layin wayarka ka mai suwa da account ɗinka, sakamakon cewa baka yi niyyar sa wa'annan kuɗin cikin account ɗinka na banki na layi ba, ko kuma a'a, kuɗin sun yawan da ba za ka iya barin su cikin account ɗinka na layi ba domin ka amfani da su wurin kiran 'yan uwa da abokan arziki. So da za ka ga mutum misali ya tafi tura mutum kuɗi 130,000, 50,000, sai ya kuskure, madadin ya sa pin ɗin da kyau ko kuma ya yi transfer ɗin daidai, sai ya samu kuskure, sai ya sa waɗannan kuɗin da ya zo turawa aboki ne ko ɗan uwa ne, sai ya kuskure ya sa cikin waton layin shi na gidan waya. Ta yadda idan har baka san hanyoyin da za ka yi wurin cire waɗannan kuɗin ba, to za ka yi hasarar da ba za ka iya cire waɗannan kuɗin ba. Dole sai ka amfani da wannan kuɗin cikin account ɗinka, ko kuma za ka ka yi ta wahala biɗan wanda zai sayan katin domin ka sai da mai domin ka da kuɗinka. To insha Allah idan har kun aminta ko kuma kuka ji daɗin bidiyo, shine ce bayan fara gabatar muku da wannan a bidiyon. Idan kun aminta da haka, insha Allah zan kawo muku wannan bidiyo a cikin wannan bidiyo tashar namu, ta yadda me za ku mai da waɗannan kuɗin cikin waton account ɗinku na banki kai tsaye ba tare da kun sha wata wahala ba. Don haka ina jiran complaint ɗinku ko kuma ina jiran ƙorafinku akan wannan bidiyo, shin a kawo wannan bidiyon ko kuma a bar shi. Idan kun ce a kawo wannan bidiyon, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa na kawo muku bidiyon nan kai tsaye ta hanyar amfani da wannan application kamar da kuka gani a halin yanzu. Wannan application shi ake amfani da shi wato wurin dawo da kuɗin da ka yi kuskuren turawa cikin layin wayarka. Za ka yi amfani da wannan application domin ka maishe su cikin account ɗinka na banki kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. To amma haka a nan ma kawo ƙarshen wannan darasin namu, sai na ji daga gare ku. Na gode.